Kauran Bauchi Media TV.
To alhamdulillah, abin da ya shafi masauki, tun saukanmu a Madina an ba mu masauki mai kyau, wanda kuma masauki ne yake kusa da harami. Haka ma in muka dawo nan Maka, nan ma ga masaukai masu kyau kusa da harami. In kaga ka hau mota, to kawai baka son ka ware jininka ne, amma tafiya ne za ka yi cikin yan uwanka, ana hira, ana abin nan, ba wuya za ka gama an je ba. In ma ka hau motan, ba za a kai ka har can jikin haramin da kake tsammani ba, sakamakon lokaci ya fara kurewa, ana dan tarewa da shauransu. To gwanda ka tafi a kafa ma, tafiyan ma kawai ibada ne. Kana tafiya kana lazimi, kana da salatin Annabi, za ka ga ba wuya ka je harami ka abun nan da shauransu. Bisa ga yanayin da yawanci alhazai kowa sun tsara yanda suke zuwa shi harami. Alhamdulillah, da farko muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wataala, kuma muna godiya ma shi jagoran mu a jihar Bauchi, mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, da su jagorori na hukumar alhazai, tun daga kan mutanen board zuwa kwamiti na Amirul Haji, irin yadda suke ta ƙoƙari da mu.
Wasu in suka je sallan.
Ni na zo a jirgi na shida ne. Wato tun abin da na gani a iyafar namu na Bauchi, yadda ake tarerayan alhazai, ake ba su abinci, ake ba mu abinci ci da sha tun a matakin Bauchi kenan. To alhamdulillah, har zuwan mu shiga jirgi, zuwan mu da yake mu jirgi na shida, kai tsaye ma mun sauka a birnin Madina ne. To bisa ga yanayin yadda zaman da muka yi a Madina, yadda ake ba mu abinci a wadace, ko baka nan za a ajiye maka abinci. To cikin ikon Allah kuma haka ma da muka zo nan Maka, birnin Maka, yadda aka yi mana a can haka aka ci gaba da bada abinci, yadda ake bada kulawa, har tambayan ka ake meye matsalar, meye su kansu wa'annan jami'ai tambaya ma suke meye matsalan, meye matsalan su, da mun su ji matsala ne ma don su samu a magance ta. Alhamdulillah, kuma malaman mu nan da aka zo da su, su ma suna iya bakin ƙoƙarin su wajen faɗakar da al'umma, saboda duk inda ka ga malami ka tsare shi ka tambaye shi, to dama zai ce maka kai tsaye shi abin da ya kawo shi kenan, abin da ba a sani ba a sanar da su. To kaga duk wannan ya samu kulawa ne daga shi jagoran ma jihar Bauchi, mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, saboda ba ɓangarorin da ba a zo da su wannan waje ba dan ganin cewa da alhazan jihar Bauchi sun yi aiki bil haƙi da gaskiya, kuma sun yi aikin haji yanda ya dace. Kuma alhamdulillah, a dan yawan zuwa masallaci da muke da shauransu, zaka ga yake alhazan jihar Bauchi suna da kalan uniform nasu. In ka leƙa zaka ga alhazan jihar Bauchi ko dare ko rana ko mun dare kaje zaka gansu, ga su nan dai suna iya bakin ƙoƙarin su, abin da ya kai su shi ake, saboda daman ko ba komai shi alhaji in dai zai ci zai koshi, to zai samu ƙarfin gwiwa wanda zai yi ibada. To a wajibin mu gode ma gwamnatin jihar Bauchi da ita hukumar alhazai da kwamiti na Amir Alhaji, yanda suke kula da alhazanmu na jihar Bauchi wajen ganin cewa alhajin jihar Bauchi ya zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Kauran Bauchi Media TV.